بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم، فمن يهدي من أضل الله، وما لهم من ناصرين. فأقم وجهك للدين حنيفا، فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم، ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بالمختار من كل المختار، وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس، أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة والأخياس. وبعد، أول واجب لنا تقويم إيماننا بالله الذي له ملك السماوات والأرض، الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولا شريكا ولا ظهيرا ولا وزيرا. تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. هو وحده الإله في السماء والإله في الأرض، وهو المعطي المانع المعز المذل الخافض الرافع الحي القيوم القادر المريد المتفرد بالقدم والبقاء والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، القريب إلى أقرب إلى كلنا من حبل الوريد، فعال لما يريد، لم يحوه زمان ولا مكان، وهو محيط بكل شيء، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. القائل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني. فإن الإيمان قول بلسان وتصديق بلسان وعمل بالأركان، يزيد وينقص. ومن علامات الإيمان أن تحب لأخيك ما تحب لنفسك، وحب في الله وبغض في الله، ومن أحب الله حقا أحب عبده وحبيبه. وماذا على وجه الأرض أحق بطول السجود من اللسان؟ Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa. To dama in ka ji an kawo bal, to akasarin ta wani bi tana zuwa la intiqali min usulubi ila usulubi, daga wannan tafarki wato iyaka zuwa wannan tafarki. To da aka kakkawo wato iyaka hukunce hukunce waɗanda aka kawo na jiya, sai Allah ya ce iyaka abin waccan magana ba duk haka ba ne. Sai dai bar ba haka ba ne, ahwa'ahum soye-soyen rayukansu. Ittaba allazina zalamu ahwa'ahum, allazina waɗannan zalamu da suka yi zalunci, ittaba ayabi ahwa'ahum, soye-soyen rayukansu ne, saboda haka ƙalu ma ƙalu bil hawa, shi yasa suka faɗi abin da suka faɗa, amma bil hawa da son rai, amma ba duk wancan iyaka al'amarin iyaka da aka faɗi ba, ba shi ba ne. Kuma sun faɗi wancan abin wato iyaka har suka faɗi abin da suka faɗa, amma bil hawa da son rai, bi gairi ilimi, ba tare da ilimi ba, shi ilimin wanda ya zan haƙiƙi wato iyaka haƙiƙin wato ilimi, bal zanniyin aw wahamin, kai dai wato iyaka zanni ne ko wahami shi ya kwashe su iyaka suka bi son ran nasu. To kuma ya hadi, wato Allah na tambaya, shin wai wane ne ke iya shiryatar da man adallallahu, wannan da Allah ya batar da shi, waye? Ba mai iya shiryatar da shi. To sannan ko duk wanda Allah ya batar da su, min nasirina, waɗansu masu taimako, mani'ina, masu hana, min azabin Allah, daga azabar Allah, alaihim, bisa gare su, malahum, ba shi gare su. To Allah Tabaraka wa ta'ala to ya kai yana magana, in ka ji an kawo lamiri na annabi, ana kawo lamiri na annabi, to muradu wato ya ka nabi sallallahu alaihi wasallam, amma wal muradu gairuhu, abin nuhi wato ya ka wani ne. Kai da kake jin maganar da kai wato ya ka ake magana, Duk magana Allah mutlaqi ne, wato iyaka ba mi muƙayyada ba. To fa aqim wajhaka, ka daidaitar da niyyarka, ko ka daidaitar da nihinka, ko ka daidaitar da wato iyaka huskar ɗin naka. Amma niyya ake ne ka daidaitar da shi liddini, zuwa ga addini, shi addini na wanda ya zan hanifan, wanda ya kauce ma dukkan wato adiyanu, wato iyaka addinin da babu al'ada. Abinda ake ce ma dinin hanifi, abin da ya zo babu al'ada. Addinin musulunci tsantsar shi yadda ar-rasulu ya azza shi, yadda yake nufin da shi, to ka tsaya wannan wato iyaka shine dinin hanifin, ba al'adu, ba abin da ya shigo shi. To haka kamar yanzu ka sami iyaka irin turku na auliya'u, kowane waliyi akwai da ya zo da ɗariƙa ta, ya zo da abin shi, akwai turbar da ya azza shi, akwai ginshiƙin da ya azza shi har ya miƙe har rasu babu karkata. To wannan a riƙe shi haka nan daidai, domin akwai abin da yake nuhi in ka bi shi haka, to wannan da ka bi shi akwai inda zai kai ka. In aka karkace mu wannan abin, to da an karkace mashi manufar waliyin nan inda yake so wato iyaka ka kai, to ba za a kai gare shi ba. To wannan da aka saki aka kama wasu abubuwa su ne al'adu. To wannan na asalin shine iyaka wato dinin hanifiyun. To shine ya ce ka tsayar da wato iyaka addinin huskarka, ko ka tsayar da niyyarka, ko ka tsayar da wato iyaka mai manufarka liddini, zuwa ga addini wato iyaka hanifan, wato iyaka hanifi. Wa ma'ana kamar ya ce akhlis, ka tsarkake, ka tace a sadaka wato iyaka nuhinka ilallah, zuwa ga Allah. Allah kawai za ka nufa wato iyaka lagari. Bayan wannan kuma hafiz, ka kiyaye wato iyaka ka tsara ahadaka, alƙawalinka wanda kuka yi shi iyaka billahi, ga Allah. Kakka kurkura wato iyaka ka bauɗe, ka saki, ka kauce mashi. Ala kulli hali min alhalati. Wa aqim amalaka, ka tsayar da wato aikinka, dukkan aikinka gaba ɗaya. Fi sakanatika, a cikin natsuwarka, wa harakatika, da kuma duk motsin da za ka yi, duk ka tsayar da addininka. Gehe guda, wa jami'i tasarrufatika, wato ka daidaitar da shi amal lillah. Ka tsayar da shi wato iyaka amal lillah, don Allah za ka iyaka abin, ko ma billahi ko ma fillahi. Amma lillahi ɗin me? Hala kaunika hanifan mustaqiman fi dinihi. Kana mai daidaita a cikin wato iyaka addinin nan nashi. To Allah shi ke magana da wato iyaka wannan, yana magana da kowane ɗan adam iyaka misali. Hatta shi mai faɗin wannan magana, wai Allah na magana da shi, domin kai sunanka haki. Ba wai kai ka yi lafzin ba, ba kai ne ka hito da abin ba. To saboda haka baka cewa kai da kake faɗin lafzin ka ce wai Allah yana magana da kai ba. Har kai wato iyaka Allah na magana, duk wanda ke ji Allah na magana shi. Masalan, wa isbatan, kana mai kuma tabbata fi wajhihi ilai, a cikin wato jihar Allah, shine a cikin nuhin Allah zuwa ga Allah, Allah kadai wato iyaka kake mai kake ni. Ala kulli hali min alhalati mu'awwalan, kana mai hurhurawa amma siwahu qad'an. To wannan yin haka shine dinin hanifiyun. Ilzam fidratallah, ya ce ka lizimci halitta Allah, shine ya ce khalqatuhu, halitta shi, khalqatuhu, halitta Allah. To me ye halitta Allah nan da ya kawo? To zai kawo mana iyaka magana iyaka mai. Da ya ce kaga ilzam, ka lizimci fidratallah. Duk wannan ma'amuli ne wanda aka shahe ma'amilin, amma shi amilin yana nan wato iyaka ɓoye. Ka taɓa ganin ma'amuli ya zo kuma gashi ya zan an mai aikin kuma ka ga ba amilin? To sai dai amilin iyaka don an shahe shi. To ga fiɗarata kaga ma'amuli ne, don shine mafa'uli. To ina amilin nashi, fi'ilin nashi shine ilzam. To ka lizimci wannan wato fiɗatallah. To miye wato iyaka wato fiɗatallah? Yace halitta ta. To wace ce halitta? Kar ka ɗauki halitta, ka ɗauki irin wannan wanda ake gani iyaka misali. Iz kunta ma'a, wato iyaka ma'a Allah, bi gairi gaflatin ma'a gairihi. Wai sadda ka zama tare da Allah ba tare da raukana ba, tare da wani Allah. To wancan mahallin da ka zama iyaka sa shine wato shi halitta Allah ɗin. Mustami'an likiɗabihi, wancan lokacin sadda ka zo haka kuma kana mai jin magana tai.
Nan abin da yake magana cikin alamun zarri. Wa musiban li jawabihi, kana mai dacewa ga jawabi ne, domin da Allah ya ce alastu bi rabbikum, duk gaba ɗin muka ce ya kabale. To kaga wa musiban wato ya kame li jawabihi. To a wancan lokacin wannan shi Allah yake mai ishara, shi ne yake cewa ya kafa talla. To ka lizimci wannan. Wa mushahidan li wahdaniyatihi, ka zan kana mushahada ga wancan lokacin, ga mushahada tai, kana ganin Allah. Wa mukhlisan wato fi tauhidihi, kana mai tacewa, kana mai tsarkakewa a cikin tauhidi ne. To wannan ya ce iyaka ita ce ake cewa halitta Allah. To ka lizimce ta, kar ka kurkura iyaka ka rabu da ita, kar ka sake ta. Wannan ita ce yake me wa mutafarridan bi fardaniyatihi, kana mai kadaitawa iyaka ga fardaniya tai. To wannan shine yake cewa iyaka mai ilzam fidatillah. Wannan shi ake cewa fidatillah. Kar ka zo ka warware a nan zaman duniya, to iyaka ka warware ka koma mai ka jawo wani abu ka ce shine mai tasiri, shine mai kaza, kuma shine wanda za a dogara da shi, ka sako mai Allah. Shine yake iyaka mai kira a nan. Wa mustasliman, kana mai miƙa wuya, kana mai jawo wato aka li jami'i ahkami, ga dukkan taron wato hukunce hukuncen shi. Wa mustaniran, sannan kuma kana mai haskakuwa, kana mai biɗar haske, kai kanka kana madadi wato iyaka da hasken bi anwar qudsiyati. Duk wancan lokacin an kai ka can cikin alamun zarri. To wannan shi da ya ce ka lizimci haka shine iyaka ilzam fiɗratillah. To sai ya kawo wato iyaka ya ƙara kawo wato me domin bayani ne ga fiɗratillah. Ce allati fadaran nasa alaiha. Ita wato fiɗratillah allati wannan da fadaran nasa ya halicci mutane alaiha wato iyaka akanta. To me ya ita? Yace wa hiya dinihi, shine iyaka addini ne. Domin kowane iyaka ɗan adam, hatta kafirai har kowa da kowa, wato iyaka mai an halicce shi akan sanin Allah. Don sanin Allah iyaka jibilla ce. Inda ba jibilla ba ce, ba a samun ɗan ƙaramin yaro wanda yake wani bi tun ma ana ba shi iyaka nono. Wato iyaka in ya fara sai ka ji ya ce wayyo Allah. Ko tun dai kafin ya ƙware da iya magana, bai ko iya magana ba, amma sai ka ji yana iya faɗin Allah. To ita sanin nan na Allah iyaka ita jibilla ce, domin kowane ɗan adam an halicce shi akan tauhidi. Sai dai ƙila zai zo mana wato iyaka da hukunci. To shi ne ya ce kullu mauludin, dukkan abin haihuwa, yuladu. Kaga ya kawo shi ko da wato iyaka wani lafazi na wato na tab'iliya. Bai ce kullu mauludin min wato iyaka mauludin ba. Baka ji ya kawo shi ba ya ce iyaka da ba'ali, daga ba'ali, daga cikin haihuwa. Sai dai ya ce kullu mauludin yuladu. Duk abin haihuwa to iyaka ma'ana kafiruhum wa mu'minuhum, kuffaransu da mu'minansu, yuladu ana haihuwa shi ne ala fitratil islam, akan wato fitratul islam. To menene fitratul islam? Wato shine sanin Allah, shine tauhidi, domin iyaka jibilla ce. Fa abawahu, in ko ka ji wato iyaka wannan ya kucce, sanin Allah ya kucce, sai idan ubannin shi guda biyu yuhawwidanihi suka yahudantar da shi, aw yunassirani ko suka nasarantar da shi, aw yumajjisani ko suka mai da shi anni majus. Kama tantijul bahima. Sai shi ce yadda ka san a ce dabba tana haihuwa albahima dabba. To yadda ka san dabba na haihuwar dabba, duk yaron da aka haife shi za a haife shi da musulunci. Ba da wani wato musulunci za a haife shi ba, a haihuwar shi da kafirci. To sai ya ce, hal tajiduna to fiha min jada'a? Yanzu cikin dabbobin nan da aka haife su fes, saboda Allah kuna samun yankakken hanci? To amma da baya muna ganin mai yankakken kunne, muna ganin mai yankakken hanci, muna ganin mai wuta, muna ganin mai caga kunne. Shin to shi caga kunnen nan da mi da mi, wato ba da shi aka haife ta ba. Shin da baya samu ko ba mai? To haka nan duk wanda ka gane shi da kafirci da shirka, to da baya ko uwaye ne suka liƙa mai Yahudanci ko Nasaranci ko annanci ko al'adu ko menene, wato ya kasu aw badda ne ko suka bid'antar da shi. Amma Wato wannan abu ɗari'i ne, wato iyaka da ba ya same shi, shi kenan sai ya ɓata wancan halitta. To shi ne ba an kama shi amsa da kai ne, ya ce la, ba ka samun wata dabba wadda za a ce daga cikin dabbobi an same ta da wata lamba, wato ko a same ta yankakken kunne, ko a same ta ƙirarren ƙaho, ko a same ta da wani tambo da wani abu da baya same shi. To haka su halitta, yadda ka ga an halicci dabban nan fes, haka aka halicci kowane, aka yi kowane ɗan adam da musulunci. To la tabdila, babu hurhurawa, babu masanyawa li khalqillah, ga halitta Allah, ma'ana nan ga addinin Allah. Ga ce li khalqillah, ga halitta Allah, ga addinin Allah babu hurhura gare shi. Ma'ana bima khalaqahum, da duk irin abin da Allah ya halicce su, su ɗan adam, babu canza ya kaga wannan, ba wanda kuma me zai iya canza su. Faɗaran nasa kulluhum wato ala tauhidihi, shi Allah ya halicci duk mutane gaba ɗaya ala tauhidihi, akan tauhidi ne ya halicce su. Wa aqama qalba man wato sha'a ko qalba man khalaqahu, sai ya tsayar da zuciyar wannan da ya halicce shi, sai ya tsayar da shi wato ya ka da me ya tsayar da shi? Sai ya tsayar da shi bil imani was sa'ada. Sai shi Allah ya tsayar da zuciyar wannan da ya halicce shi, wato ya kai ya so imani gare shi, sai ya tsayar da shi ga imani iyaka da sa'ada. Amma wa'azaga kuma Allah sai ya karkatar da kalba, zuciyar man khalaqahu lil ilhadi, wannan da ya halicce shi dama ya halicce shi ne don karkata. Daga nan wato ya kai sai karkata shi wa shaqawa. Kaga inda ake samun iyaka bambancin. Za mu iya ƙara koma wannan wuri aka don a idrakin da kyau. Da ya ce la tabdila, ba hurhura wa la khalqillah, ga can halitta Allah. To wai don saboda iyaka ana misali, idan aka zo da iyaka zahiri, aka zo da ilimin shari'a, aka zo aka ba wato iyaka me wato ƙudura hadisa aikinta, sai kuma azaliya ta zo ta yi aikinta. Ai can magana da aka kawo bayani, aka kawo bayani, in an kwantar da hankali sai a ji ƙudura ce hadisa ta yi aiki. Kamar wato akwai mai iya canza ta iyaka mai wato abin Allah. To shine sai ya ce la tabdila li khalqillah. Wai ma'ana la tabdila lima khalaqahum, ba hurhura ga irin abin da ya halicce su. Duk yadda ya halicce wato ya kaɗan adam ba canzawa. Fadaran nasa, ya halicci mutane shi Allah, kulluhum ala tauhid, dukkan su akan tauhidi ya halicce su. Kaga duk wato ya ka an koma bai ɗaya. To sannan ko shi Allah wa qama qalba, sai ya tsayar da wato aka zuciyan wato ya kame wanda ya so, sai ya tsayar da shi aka a wani imani wa sa'ada. Imani na tun can na azali yana nan, har zai zo ya yi rayuwar duniya da shi yana nan, har kuma ya koma iyaka da shi. An wa'aza ga ƙarfa man khalaqahu lil ilhadi, sai ya karkatar da zuciyar wannan wato academy ya halicce shi dama don karkata ya halicce shi. Wa shaqawa, kaga abin ya koma can, har yanzu an dawo wato ya kai kudura azaliya ita ke komi, wato ya kai har yanzu ba mai hadisa ba. To shine kaji ya ce nan wato lidinihi, da kalqin la nan lidinihi. To wai la tabaddaluhu, kan ku hurhura shi. Amma abin ana dibin can asali shi, kan ku zo nan iyaka la ta kan ku hurhura shi, wato iyaka min wato bil adati, da al'adu, wa ɗabi'ati, da ɗabi'a. Shi ne sa amalul, wato amalul adati la manfa'ata fihi, la khaira fihi, ko amalul ɗabi'ati la khaira fihi, kamar yadda nan mai shirya kawo la tubaddiluhu, wato ya kan bidabi ko bil adati. Al insanu idza azama an yaf'ala shay'an wala yaf'aluhu illa bima umira bihi fa huwa mahfuzun inda Allah haqqan. Nan yana nufin wato ya ka albasala abin da yake nuhi na wurin. Duk abin da za ka aikata, ka aikata shi bisa umarni. In za ka sha, ka sha wato ya ka bisa an ce ka sha wa sharbu. In za ka ci, ka ci wato ya ka bisa an ce ku ci wa kulu.
In wato iyaka alal misali wato za ka bi da kuɗi, wabtagu min fadlin, duk abin da za a yi iyaka sai ka bi kan umarni. To shine lidini. To la wato tubaddilu, kar ku hurhura shi ku koma kuna amalul adati. Me yayi amalul adati ko amalul ɗabi'at? Yadda kuka ishe uwayenku suna yi haka kurum, ko yadda aka al'adanta ga gari, kawai sai kuka hau wannan abin kuka wuce. To la khaira fihi, ba alheri iyaka a cikinsa. To zalika, wancan wato fiɗatan nasu allati faɗaran nasu alaiha. Addini shine addini alqayyim, wato matabbaci. Alqa'im wanda ya zama wato ya kama ya tabbata inda Allah, gun Allah, shi wancan addinin. Kuma almustaqim shine iyaka daidaitaccen addini. Ma'ana tun wancan wa shine ake nihi a tauhidi. Duk wannan abin da ake magana na tauhidi, ba nan ilimin wato iyaka shari'a ba. Domin shi ilimin shari'a arili ne da baya gitto. Bayan wato iyaka alal misali nan duk an hito ga duniya, duk an abu, to sai ilimin shari'a iyaka gitto. Gara a tsaya irin tsayuwa iyaka ta dabbobi da komai da komai. Ga wancan wato iyaka asalin nan iyaka ana bisa asali. To daga nan waɗanda su zan amawa da juhala'u, idan ba a kawo wato iyaka doka ba, suna iya tsaya su waɗanda ba su iya kai ga wancan zurfin mai tauhidin iyaka wanda aka halicce su shi. To sai su tsaya irin tsayuwa irin ta dabbobi. Shi ne sa ana tashin duniya ilimin shari'a bai ƙara aiki, ya tashi. Dama wato iyaka shi an gitta shi ne saboda wani musabbabi. To na abin da ake ɗan gitta shi saboda iyaka za su to abin wani hukumu ya duru ma illa. To wa idhar tafa arfa shi ma irtiba dole hukunci ne. To misali, walakinna daga dai akasarar nasu, mafi yawan mutane, kaga ya kawo akasarar nasu, annasina Allah allazina la yadhkuruna Allah zikran kasira. Daga dai wato mafi yawan mutane, sai ce to waye mafi yawan mutane? Yace annasina Allah, wanda suke kunnen shege da Allah. Duk wato nisyanu yana da ma'ana wato ya kabura. Akwai waɗanda ke cewa ana yake ɗaukar sun mance da Allah. Akwai wanda suke ɗauka sun kunnen shege da Allah, wai ma'ana sun ba Allah. Wato kamar inda Allah yake cewa, wato ku ja mana Allah ayan nan da yake cewa wa kazalika atatka ayatuna fa nasitaha, kai kunnen shege da ita. To fa kazalika kuma haka ne al-yawma ga nan yi wannan wakaci na lahira, to sa muke ake kunnen shege da kai. Dukkan musulmi gaba ɗaya tun da har da wato ya kai a ce shugaban ƙasa, kowa san Qur'ani. To an riƙi Qur'ani yadda Allah ya ce a riƙe. Kaga ai kunnen shege. To haka ya kai misali ake mi ake kunnen shege ga wanda ya kai abin nan. To kaga wannan shine wai yadda kuka bi abu haka ake barin ku kuma can. Misali. To shine suna annasina Allah, masu barin Allah kamar ba ruwan su iyaka da Allah. Allazina la yazkuruna Allah kasira la ya'lamuna to iyaka shay'an, wanda suka zan ba su sanin iyaka komi allazi sadara to iyaka min Allah, wannan da ya zan wato sadara ya tako wato min Allah iyaka daga Allah. Ala kulli hal.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Wai ma'ana kunu hala kaunukum munibina wato ilai raji'ina wato iyaka kuna komawa ilai wato iyaka shi ga Allah bida'ati, kuna komawa wato iyaka ga Allah da dukkan da'a iyaka da zaku wal qasdi, dukkan manufarku iyaka wato iyaka kuna masu komawa iyaka ga Allah iyaka ga wa bi kullu wato iyaka amana kai ga dukkan ayyuka to iyaka alqalbiya na cikin zuciya wal jawarihiya, duk ku koma iyaka zuwa iyaka ga Allah. Ma'ana duk abin da za ku yi ne iyaka ku yi shi iyaka bisa imtisalul awamir, ko kuma in ba za ku yi shi wato bisa imtisalul ku yi shi iyaka lil ikhlas, ko in ba za ku yi shi iyaka duk ikhlasi ba, to ku yi shi iyaka akan billah.
In wato iyaka kun ce ku yi shi fillah, shine iyaka kun koma iyaka ga Allah. Amma ka ku koma iyaka la lil hawa, wa ma'ana la littiba'il hawa, banda wato iyaka bin wato iyaka son rai, bin zuciya. Ina ya ce ilai wattaquhu, wato shi Allah to ku tsorace shi, ko wattaqu gairan lahi billahi, ku kiyaye wato iyaka wani Allah amman billahi. Wa ma'ana wattaqu ru'yata gairan lahi bi ru'yatillah, wato iyaka ku kiyaye wato iyaka mi, wato iyaka mi ru'yatillah, ku kiyaye ru'yata gairan lah amma bi ru'yatillah. To shine khafuhu, ku tsorace shi wato iyaka fi kulli shay'in min al-ashiya, a cikin dukkan komai daga cikin abubuwa ku tsorace Allah ga nan. Bayan wannan cewa aqimus sala, ku tsaya da iyaka sallah, domin ita sallah ita ce wato iyaka mafificin wato dukkan addini. Domin nan khassaha bizikri, ya keɓance ta da ambato, la'annaha hiya imaduddin, faman aqamaha faqad aqama ad-din, wa man hadamaha faqad hadama ad-din. Ko da ya ce iyaka ku tsayar da sallah faqat, wato kamar ya ce duna gaira a duk dai haka ne. In ka tsayar da sallah iyaka ka tsayar da mai, in ba a same ka da kuskure iyaka ga sallah ba, to shikenan ka hita. Domin ko an je wato iyaka ga ran lahira, farkon abin da za a yi ma ɗan adam bincike da hisabi, abin da za a yi mai bincike tauhidi. Idan wato iyaka ya sha nan, tauhidin nan da za a mai bincike farko, sai a shiga hukuncin sallah. Domin shiga hukuncin sallah, abin da za a yi mai, abin da sallah ba ta tabbata sai da wannan abin, sai janaba da arwalla, su ɗaya za a yi mai. To tun nan wurin an kama bincike ne da hukuncin sallah. Daga nan ana wuce nan, daga nan kuma sai a shigo cikin sallah. Sallah ka tun sadda ka balaga ɗaya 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 har sadda ka koma ga Allah, an kama binciken ka. Shi ne kake ji wato iyaka shehu yana cewa to wajibi ne iyaka a tsare iyaka ɗariƙar Tijjaniya, domin in baka riƙe iyaka ɗariƙa ba, ko kuma a samu a laƙana ma ƙalbu na Salatul Fatih, don in aka je lahira aka kawo ka za a yi ma binciken aiki. To in aka zo aka kama binciken aiki, aka zo wurin binciken sallaka, duk naƙasin da aka samu ga sallaka, to daga nan sai ka ce to ai ina da wata ajiya can wanda yake iyaka ajiya ta wuce musu ƙilli, ba wanda ya ce in yi, ka buɗe wani ɗan kawun ka. Ɗariƙan nan da kake ta sai a tara ta, sai ta ɗebo wace wurin, ai ta ɗebo, ai ta yaɓawa, duk inda aka samu naƙasi ga sallah ai ta yaɓa, ai ta me, har a samu ka hita. To ko dai baka tsira da to ɗariƙa ka ba, in dai wato aka kama yaɓawa, to iyaka kai ta ga sallah kai iyaka, to kai ka sha iya. Duk kingi inda za a kama ka iyaka saura ne mami. To shi ne sa kaga ya kawo kamar ya ce wa aqimus salata faqad duna gairaha. To ba wai don haka ba, saboda haka ne kawai, la'annaha hiya wato iyaka me imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man hadamaha faqad hadama ad-din. Haka yake ala kulli halin. To kuma tare da haka sai Allah kuma ya kawo ya ce wala takunu, kar ku saki ku koma, kamar wannan ya ce ne wala tasiru, kar ku koma minal mushriki ne, kuna daga cikin wato ya kama masu tarata wallaha, wato kuna masu taratawa iyaka Allah fi kullama, a cikin duk komai abin da za ku aikata. To shirka tana da iyaka mai abubuwa tana da yawa, domin huskokin wato iyaka shirka, ko a ce huskokin wato iyaka kafirci, ya zan ya kasu wato iyaka daban-daban. Akwai wato shirku istiqlal. Shirku istiqlal to haramun ne kaɗan mutum ya aikata shi. Wato shi ko ba mai yin shi sai kun waɗanda ya bi su, sai majus suke su, domin suna cewa ilahaini, wato al'ilahu ilahaini, abin bauta abin bauta ne guda biyu. Akwai ilahan nur allazi yatajalla bi kullil khairati, wai shi ne ilahun nur, duk haske gaba ɗaya ilahun ne. To sai suna bauta mai ilah shi. Shi ne wanda yake yin tajalli, yake bayyana da zuhurin tajalli wato aka da duka alheri. Akwai ilahu zulma, Wato akwai Allah abin bauta amma na duhu, allazi wannan ya tajalla to ya ka bi jami'i zuhur shar, duk shari wato ya kai shi kimi. Wannan shine ilahin. Kai ka dai kama zuwa iyaka gaba ɗaya, haka koma irin wanda musulmai ke iyaka mi suke yi, wato a kawo shirkul asbabi. Abinda ake ce ma shirkul asbabi huwa isnadu tasiri fil ashiya, jingina tasiri a cikin abubuwa. Shine annaba suke ta fama, duk abu ka gani wato da ka gane shi ka tabbatar da abin nan ganin inda ya hito, abin nan daga Allah yake. Ko menene ka gani, ko da wani ka ga ya cuci, ko menene ka bai. Yanzu irin yadda muka faɗa cikin wannan tajalli ya tuɗin na wannan lokaci, ga mu kurkura mu wasu muhalli iyaka, sai dai mu ga iyaka daga Allah ne. Har mu kama cewa barayi ne suka yi kaza, suka yi kaza. Muna ganin abin a daga barayi ya hito, muna ganin abin a daga shugabannin ƙasa ya hito, muna ganin abin a daga gwamnoni ya hito. Banzan tawar da suka yi ne kaza kaza kaza, to shirka ce. Me ta ya kana lahira bai halitta, bai tsira. Shine isnadu tasiri li asbabil adiya, jingina tasiri ga asbabul adiya shi shirka ce. To kaga waɗannan aka sai musulmai iyaka na me? To shi Allah abin da yake so, in baka zan maftuhi ba, to bakin ikhlasi duk abin da zaka kai shi, abin da zaka bari ka bari don shi. To sannan kuma a cikin da'irar tashi ta tauhidi, abin da yake so, komai mai kyau ka jingina gare shi, mara kyau ka jingina gare shi. Masala haka Allah iyaka yake mai yake buƙata. To shine yake cewa la takunu minal mushrikin. Akwai shirkul agrad wanda yake ba su iya yin abubuwa to saboda Allah, sai dai saboda wata manufa. To duk waɗannan dai ba su ita. Sai ya kawo shi aka ce to waye masu waɗannan yin shirka? Ya ce minal ladina farraqu dinahum, su ne waɗannan. Wannan min wato na bayaniya ne, ba min ba ne na tabi'iliya. Waɗannan da farraqu dinahum suka wato rarraba addinin su, allazi kanu alaihi fil fitrati, addinin waɗannan da suka zama a gare shi a cikin halitta tun can da Allah ya halice su, allati fadaran nasu alaiha, wannan da Allah ya halicci mutane a kanta. To wancan addini waɗanda suke zama wato ya ka suke me, shine Allah yake nufi wato kakkuna wato ya ka kun wato ya ka rarraba. To fa minhum, amma daga cikin su nan mutane da aka zo sai aka samu wato ya ka sun wato ya ka faraka. Daga cikin su akwai wato ya ka wannan da ya zan farraka, wanda daga nan ya rarraba. Man mala ila talabul jinan, wanda ya karkata zuwa ga bidan aljannoni, shi aljanna yake bida, ko aljanna firdausa, ko aljanna kaza, ko aljanna kaza, to mushriki ne. Aljanna iyaka ne misali ba ita kake bida ba. Duk abin da kake bida to ya ka ba Allah ba, to aikin banza kake. Duk abin da kake bida ba halar Allah kake bi, iyaka banza kake, don Allah bai umarni da wannan ba. Babu umarnin Allah iyaka cikin mai wannan. Allah dai kawai zaka bida. To minhum, akwai daga cikin su man raggabu ila na'imid dunya bil kizlani, su ko sai suka tabbata ta iyaka wato da tabiya. To minhum, daga cikin su akwai man waqa'u fi shabakatar shaytan, wanda suka fada a cikin homar shaytan. Fasaqahum wato iyaka bi tazyinihi ila hubb wato iyaka bi shahawa ila darakin niran, daga nan har zuwa iyaka darakin niran. To wannan wurin shi ake magana. To ga nan sai aka kawo saboda me? Likita lafihun, saboda saba wasu fi ma a cikin abin da ya abu dunaku, abin da suke min. Kaga waɗanda suka koma iyaka ya aljanna suke bauta, domin duk wanda kake biɗa to shi kake bauta ma. Aljannan nan kawai ita ake bauta abin nan. To kaɗan suka masu neman duniya suka wuce su. Wancan da suka karkata wajen biɗar duniya, su ma a duniya suke bauta. Wancan da suka karkata iyaka zuwa ta iyaka mi kawace kawace shaidan, shi ma shi ne suke bauta. To duk dai abin yawa su gare su. Wa kanu shi'an, sun zama wato ya kai jama'a ne, mana firqan fariqan, wato jama'a ne masu rarrabuwa wato iyaka daban-daban. Kullu hizbin, sannan ya ce dukkan wato gamri, kowane iyaka jama'a, Farihuna, masu farin ciki ne, bima ladaihim. Kowa yana ganin abin nan da ya tankara, wato ya kashi da gaskiya. To diba da kyau yadda addinin Musulunci ya kasu kashi 73 yadda Annabi ke faɗa. To duk shi ne wannan ake faɗa. Kowane iyaka wanda ya ja gehen nau'in addini ne, sai ya zama to iyaka farin ciki yake da wannan addini, yana ganin shi ke da gaskiya. Kowane ya ja daga gehen addini ne, sai ga to shi ke da gaskiya. Amma har abada wato iyaka muna faɗa, a zan ka lura da kyau, wato iyaka kuma sannan ba wai ƙabilanci ba ne. Ɗariƙoƙi na waliyai, adadin wato iyaka annabawa 124,000, haka adadin wato iyaka mai ɗirƙu na auliya suke. Su ba bid'a ba ce, kuma sannan ba al'ada ba ce. Domin duk abin da ya zan Annabi bai aikata shi ba, to wannan shi ake ce ma al'ada ko bid'a. Ko Annabi aka ga bai aikata abu ba, to sai a diba a gani cikin Qur'ani ko hadisi. Duk abin da ya zo cikin Qur'ani, duk abin da ya zo cikin hadisi, ko Annabi bai aikata shi ba, wannan ba al'ada ba ce, ba bid'a ba ce. To sannan kuma akwai hadisi wanda kuma iyaka misali ya kawo yema wannan muhallin iyaka shahidi. Wato inda yake cewa shi wato iyaka hadisin, ku jawo mana iyaka hadisin guda. Man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu, duk wanda ya farar da wato a cikin al'amarinmu wannan abin da ya fara, sai ce ma laysa minhu, abin da wato ba shi cikin Qur'ani da hadisi. To dukkan wato ya ka na auliya, sai dai ka ce bambancin wato ya ka mi salati, sai dai ka ce bambancin wato ya ka mi wato askare da ake karantawa. Amma dukkan su zaka ga daga wato ya ka istighfar nan sai hailala sai salati. Shin saboda Allah wannan akwai umarninsu a cikin Qur'ani ko cikin hadisi ko babu?
Akwai.
To kaga fa huwa raddin, sai ya ce ya kawo to ai fa huwa mardudun, shi wanda aka yi raddi ne aka shi. To sai ka diba duk wani addini wanda aka yi ma suna, sai ka diba ka gane shi akwai cikin Qur'ani. Duk wani addini wanda aka yi ma suna, sai ka diba akwai cikin Qur'ani. To wannan nan ne ya kawo wannan muhallin yake magana shi. Har a tace a tare cikin 70 nan da uku, 72 duk ƴan wuta ne, duk wato ya kawo guda ɗin nan. Aka mai Annabi aka ce to annabi ce huwa wato ya kama ma ka ma ana alai, waɗanda suka zama akan abin da ni nake akai ne wa sahabi. To sai mutum ya kai diba waɗanda suka zo ya ka tun can turba haƙiƙanin tauhidin, wato ya ka suna riƙe da wato ya ka haƙiƙanin tauhidin. To in ka koma akan asali, to asalin ya ka ba da za a ka halaka, ba da za a iya ka mai kabata. Shi ne ya ce ya kawo kanu shi sun zan jama'a daban-daban, firƙa jama'a ya ka rarrabe, kullu hizbin kuma ba da dai farihun, suna masu murna. Sai an je wato ranar lahira, idan wato ya ka gaibi ya zama wato ya ka mai ya bayyana, sai mutum ya ga a ce saman bata yake, kowane sai ya ga akan saman bata yake duk gaba ɗai. A kwashe su a rukkuce da su duk a haɗa su da kahurin duk halakaki ne. Wa idza massan nasa lurrun, to idza idan dai lurrun wahala lokaci.